إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 2 ga watan Jumadal Ula, Jumadal Ula, shekara 1447, 24 ga watan 10, 2025. Za mu tashi darasi na biyu a cikin Alƙawa'idul Arba. Za mu tashi alƙa'idatu athalithatu. Za mu tashi ƙa'ida ta uku. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ظهر على أناس متفرقين في عباداتهم، منهم من يعبد الملائكة، ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين، ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار، ومنهم من يعبد الشمس والقمر، وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم. Malam ya ce ƙa'ida ta uku, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zahara ala unasin, ya bayyana ne a bisa wasu mutane, mutafarriqina fi ibadatihim, wanda suka bambanta, suka sha bamban, suka rarrabu a cikin abin da suke bautawa, kowa da irin abin da yake bautawa. Minhum man ya'budu mala'ikata, a cikinsu akwai waɗanda suke bautawa mala'iku, su bautarsu ga mala'iku suke yi. Wa minhum man ya'budu al-anbiya was salihin, a cikinsu akwai waɗanda suke bautawa annabawa, a cikinsu akwai suke bautawa nagartattun mutane. Misalin masu bautan mala'iku, an yi wasu mutane a wani yanki can wajen Gabas ta Tsakiya waɗanda suke itikadi cewa mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. Asdafal banati alal banin malakum kaifa tahkumun wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Waɗannan su itikadin su kenan, kuma akan haka ne suka zama mushrikai. Na farko sun canza mala'iku tsari, sun ce mata ne, sannan kuma sun bauta musu. Shi yasa Allah ta'ala ce za a rubuta wannan abin da suka yi, za zo su tarar da ni. Allah kai laifi ya ce za ka zo ka tarar da shi. Satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna, za a rubuta wannan shaidar abin da suka faɗa kuma za zo su tarar da Allah. Wa minhum man ya'budu al-anbiya, ciki akwai masu bautan annabawa, kamar Yahudu suke bauta Uzairu, kamar Nasara suke bauta wa Isa alayhi salatu wassalam, wanda ma za mu gani Annabi Isa ya ce ya bani Isra'ila a'budu Allah rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi al-jannata wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Yace ya ku bani Isra'ila, ku bauta wa Allah, shine mahalicci na mahalicin ku. Hakika wanda yawa Allah shirka, Allah ya haramta masa shiga aljanna, mako masa wuta, ba shi da mai taimako. Sannan akwai waɗanda suke bauta salihai, kamar wannan mutumin da aka ce Amr bin al-Hayn al-Khuzai, mutumin kirki ne, mutum ne na gari wanda yake kyautata wa mutane, yake yi musu alheri. Bayan ya rasu sai suka mai da shi abin bauta. Ko kuma lokacin da yana da rai ma yana musu alheri, da ya ga sun yarda da shi, sun aminta da shi, sai ya je ƙasar Sham ya samu gunki ya ce musu ku bauta wannan. Saboda amincewa da suka yi da shi, suka ci gaba da bautar gunki. Shine Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ya gan shi a wuta, ana babbaka shi a cikin wuta, saboda shi ya fara canza, ya fara lalata addinin Annabi Ibrahim. Da Laraba akan addini suke, ba sa shirka. Wannan mutumin shi ya fara kawo musu gumaka, daga nan bautar gunki ta yaɗu, sai.
Aka ci gaba da yayi, kowa sai kawo nasa. Aka samu gumaka 360 a cikin Ka'aba. Wanda zai yi boli sai a ce kawo naka haɗa, wanda ya kawo sabon zai boli sai a ce kawo naka haɗa. Me matsala? Mun tashi kewaya su ake gaba ɗaya, naka ma ya samu, namu ma ya samu. Wa minhum man ya'budu al-ashjara, akwai masu bautawa itatuwa kamar Lata da Uzza. Duk mafi yawan su zaka ga ko dai dutse ne ko itace ne. Shin kawai sai sassaka bishiya ya mata siffa ta farangwal ko ya mata siffa ta mutum mutumi, sai ya ajiye ta kuma yana neman buƙata a gurin ta. Da akwai masu bauta dutse, dutse za su rarake su masa siffa ta wata halitta, sai kuma zo su kwanta a gaban dutsen suna cewa biya musu buƙata ko ya tsare su daga abin ki ko ya ba su abin da suke so. Wa min man ya'budu shamsa wal qamara, sannan akwai ma waɗanda su wata da rana suke bautawa. In rana za ta fito sai su je su mata sujjada, in za ta faɗi su je su mata sujjada. Sannan akwai masu bautawa wata, ranar da wata zai kama sai su je su bauta masa, ranar da wata zai faɗi sai su je su bauta masa. Su a gurinsu duk wata moriya da suka ci a duniyan nan to wata ne ya jawo. Su kuma waɗancan a gurinsu rana ce ta jawo. Su kuma waɗancan a gurinsu duwatsun da suke bautawa ne, ko kuma waɗancan bishiyoyin da suke bautawa, ko kuma mala'ikun da suke bautawa, ko annabawan da suke bautawa, ko salihan da suke bautawa. Duka da aka tashi aka yi musu kuɗin gora, aka ce duk wani mai bauta, kowa kake bautawa, kawai kayi shirka. Ba wanda kake bauta ake dubawa ba, haɗa shi da Allah da kai a gurin bauta. Wa qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam iyake su gaba ɗaya. Walam yufarriq bainahum, bai ce a'a to ku da kuke bauta annabawa ku banda ku, ko kuma ku da kuke bauta mala'iku banda ku, ko ku da kuke bauta nagartattun bayi banda ku. A'a, haɗa su aka yi gaba ɗaya, aka kira su da suna ɗaya, shine dukkan su mushrikai ne waɗanda suka wa Allah shirka. Shi yasa Allah ta'ala buga wani misali akan tauhidi, ya ce daraballahu masalan rajulan. Allah ya buga wani misali, wani mutum ne, fihi shuraka'u mutashaki suna, amma shi wanda suka mallake shi mutane ne daban-daban. Ku lura da kyau, bawa ne gashi guda ɗaya, wanda suka mallake shi mutum 10 misali. Wannan kuma bawa ne wanda mutum ɗaya ne ya mallake shi. Wancan bawan da mallakin mutum 10, sai wancan ya ce masa ɗeban ruwa, kafin ya tafi ya ce yi min gini, kafin ya fara wannan ya ce share min can, kafin ya gama wani ya ce yaka, wani ya ce zauna, wani ya ce kai tashi. Wanne zai a ciki? An raba masa hankali saboda ya haɗa masu gida da yawa. Masu gidan kuma yana ƙoƙarin yardar da wannan sai ya ɓata ma wancan, in yana ƙoƙarin yardar da wancan sai ya ɓata ma wancan, in yana son ya yi abin da wancan zai yi to a lokacin bai yi na wannan ba. Da haka dole wannan zai shiga wahala. Fi shuraka ko mutashaki suna mutafarriqun, kowa yana bashi umarni daban-daban, ya rasa nawa zai yi. Sai ya ce kuma wa rajulan salaman li rajuli, da ko mutumin da shi na mutum ɗaya ne tak, tashi ya tashi, zauna ya zauna. Sai Allah ta'ala ya ce hal yastawiyani mathala, yanzu da wancan da ya ke da masu gida da yawa, kowa yana bashi umarni ya rasa wanda zai bi, kowa yana bashi hani ya rasa wanda zai bi. In ya yarda da wancan ya ɓata ma wancan, in ya ma wancan ya ɓata ma wancan, zai daidai da wanda mai gidansa guda ɗaya ne, in ya sa shi yayi ba mai sa shi yayi, in ya hana shi yayi ba mai hana shi. Hal yastawiyani mathala, Allah ce da wancan bawan mai ubangida da yawa da wannan mai ubangida ɗaya za su daidaita? Sai Allah ya ce alhamdulillah. To tunda kun ce ba su daidaita ba, Allah ya ce to yabo ya tabbata ga Allah. Bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce amma fiye ba sani ba. Yanzu kaga mai tauhidi ne da mai shirka aka ba da misali a nan. Mai tauhidi ya tsaya ga bauta Allah shi kadai, abin da Allah yake so a yi yayi, abin da Allah yake so a bari ya bari. Ko ubangijinsa ɗaya ne, mahalicinsa ɗaya ne, abin bautarsa ɗaya ne, abin biyayyarsa ɗaya ne, addininsa ɗaya ne, alƙiblarsa ɗaya ce, littafinsa ɗaya ne. Ya tsaya akan abu ɗaya.
Da kuma wanda yake shirka. Yau ka kira wancan, gobe ka kira wancan, in ka kira wancan, wancan ya haushi, in ka kira wancan, wancan ya ji zafi, in ka kira wancan, wancan ya ce ka ɓata masa. Ko ba ka ƙungiyoyi suke da ɗariƙu da sauransu ba? In ka shiga wancan, wanda ya ga an saba ma wancan, wanda ya ce tasa tafi falala, wanda ya ce tasa tafi kirki, wanda ya ce tasa tafi daidai, wanda ya ce wannan ba daidai ba, kullum a cikin rigima ake. Ko ka sa abin bauta da yawa, ka ce wannan zaka bauta min da rana, wannan da yamma, wannan da daddare, wannan da safe, wannan na buƙata ne, wannan na kare damuwa ne. Abin ya maka yawa. Shi yasa wannan shine babban misalin da Allah ya bayar na cewa lalle ya kamata mu ban kwana da shirka, ya kamata mu watsar da shirka, ya kamata mu fito na fito da shirka, mu yaƙi shirka, mu raba kanmu da shirka, mu raba ƴan uwanmu da shirka, saboda shirka shine haɗa Allah da wani a wajen bauta. Allah ta'ala shi kaɗai ya halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta, shi kaɗai ya cancanci a bauta masa subhanahu wata'ala, ka haɗa shi da kowa. Wanda za a haɗa shi da shin nan, kowaye za a haɗa shi da Allah bai kamata ba. Yanzu ya kamata a bauta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Ya kamata a bauta Annabi Isa alaihi salatu wasalam? Ya kamata a bauta Annabi Isa alaihi salatu wasalam? Ya kamata a bauta wa annabawa? Bilhassani ma annabawa sun zo ne su hana bautar kowa sai Allah. Aikin annaba kenan gaba ɗaya. Ani ibudullaha malakum min ilahin gairu wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan ani ibudullaha wajtanibu tagut faminhum man hada Allah wa minhum man haqa alaihi dalal. Sai ce ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Walaqad ma arsalna min qablika min rasulin. Allah ya ce duk wani annabi da na aiko kafin zuwanka saƙonsa ɗaya ne, ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da abokin tarayya. Saƙon annabawa kenan gaba ɗaya. To menene tarayyar nan ne? Kullum ana cewa ka ai tarayya, ka ai tarayya. A'a, abin da ake nufi duk wani abin da aka kira shi bauta, bauta kada a yi shi ga kowa sai ga Allah. Yanzu za mu yi sallah, dukkaninmu duniya an haɗa kan cewa in za a yi sallah wa ake wa sallah? Allah. To wa zai koyar da sallah? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi zai koyar da sallah, amma sallah wa za a wa? Allah. Wa za a wa azumi? Amma wa zai koyar da yadda za a yi azumi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ake wa haji? Allah. Amma wa zai koya mana yadda za mu yi hajin nan na Allah? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ake wa zakka? Allah. Amma wa zai koyar da mu yadda za mu yi zakka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ake fuskanta da tauhidi da bauta? Wa zai koya mana yadda za mu bauta wa Allah? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Da za ka cire sunan Allah a nan ka sa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk musulmin duniya sun yaƙe ka. Kuma ka gwada ka gani. Ka ce kai yanzu kalmar shahada ka ta koma la ilaha Muhammadu, la ilaha illa Muhammadu. Ka ga yadda za a yi kanka. Saboda kowa ya yarda cewa la ilaha illa Allahu, dole sunan Allah ne zai zo a nan. Kowa ma haka yake faɗa, la ilaha illallahu, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. In an zo wajen manzanci kuma sai a ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wanda zai koyar da saƙon, wanda ya zo da saƙon, wanda za a koyi saƙon a gurinsa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya za a yi bauta? Annabi Muhammad zai koyar. Wa za a bautawa? Allah za a bautawa. Shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Duk fa nan abin yake. Ka a ɗauki gurin Allah a sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka a ɗauki wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a sa Allah. Wajen bauta a sa sunan Allah, wajen biyayya a sa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To waɗannan in ka kasa raba nan, to mutum daga ya shiga ruɗu a cikin addininsa. In ka kasa bambance matsayin Allah na wanda za a bauta masa, ka kasa bambance matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda zai koyar da yadda za a bautar Allah, to shikenan. Da aka karɓar bautar da koyan bautar Annabi Muhammad ke koyarwa, wanda za a bauta kuma Allah shi kadai.
Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Na taɓa gabatar da wani kutuba a masallacin BUK Old Site yau shekara 30, 1995. Na ce abin da ya sa muka ce ba za a karɓi kowa doka a gurin kowa ba sai Allah, saboda abu 30. Abu 30 a cikin aya 4. Abu 30 ɗin nan ba mai yin su sai Allah. Ɗaya a cikin aya 10 a cikin aya ɗaya yake. 13 a cikin aya 2 yake. Ɗaya 13 ma a cikin aya ɗaya yake. 30 kenan ma da biyar. Da waɗannan ayoyi ne waɗannan. Saƙonni ne guda 36, ayoyi guda 4 suke ɗauke da shi. Kuma ayoyin suna siffanta Allah ne kawai. Na farko ayatul kursi. Idan ka ɗau ayatul kursiyu, alarama waƙafinta 10 ne ko? Waƙafi 9 aya shine cikon 10. Allahu la ilaha illa hu. Wa kenan? Alhayyul qayyum. Allah la ta'khuzuhu sinatu wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Waɗannan abubuwan guda 10 babu wanda za a siffanta da su sai Allah. Waye Allahu la ilaha illahu? Waye al-hayyul qayyum? Waye la ta'khuzuhu sinatun wala nawm? Waye lahu ma fis samawati wa ma fil ard? Waye man dhallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi? Waye ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum? Waye wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a? Waye wasi'a kursiyuhu samawati wal ard? Waye wala ya'uduhu hifzuhuma? Waye wa huwa al-aliyyul azim? Sannan Allah ya ce qulillahumma, sai ce malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijil layla fin nahari wa tulijin nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. To waye qulillah, waye Allah, waye malikal mulki, waye tu'til mulka man tasha'u, waye wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, waye wa tu'izzu man tasha'u, waye wa tudhillu man tasha'u, waye biyadikal khairu, waye innaka ala kulli shay'in qadir, waye tulijil layla fin nahari, waye wa tulijin nahara fil layli, waye wa tukhrujul hayya minal mayyiti, waye wa tukhrujul mayyita minal hayyi, waye wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. To sai bayan ya faɗo nan siffofi, kun ga can ga 10, nan ga 12, sai ya ce wa makhtalaftum fihi min shay'in, wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. To ai baka san Allah ba, zai gaya maka shi a siffofi 14. Wa makhtalaftum fihi min shay'in, duk abin da kuka yi saɓani a duniya, ko a tauhidi, ko a ibada, ko a mu'amala, ko a akhlaq, fa hukmuhu ila Allah. To bari ka ji waye Allah. Sai ce zalikumullahu rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Fatir samawati wal ard ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al an'ami azwajan ya'izra'ukum fihi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Lahu maqalidu samawati wal ard yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir innahu bikulli shay'in alim.
Wa za ka siffanta da waɗannan siffofin ya shiga cikin ba Allah ba? Zalikumullahu rabbi. Zalikum Allahu, kun ji ɗaya. Rabbi. Ha? Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Fadirus samawati wal ard. Ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al-an'ami azwajan yadhra'ukum fihi. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Lahu maqalidu samawati wal ard. Yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Innahu bikulli shay'in alim. To shara'a lakum min ad-din. In kuka karɓi waɗannan saƙonnin guda 14, sai ce to shara'a lakum min ad-din. Wannan shi yake da iko ya ce ga abin da za a yi a shari'a. Ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi. Allah ya bi ila man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Wa ma tafarraqu. Sai Allah ya ba da saƙonnin. Bayan ya ba da saƙonnin sai ya sake faɗar wata aya mai saƙonni guda 10. Yace falizalika fada'u. Falizalika fada'u. Wastaqim kama umirta. Wala tattabi ahwa'ahum. Wa qul amantu bima me wa umirtu li a'dila bainakum. Allahu rabbuna wa rabbukum. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. La hujjata bainana wa bainakum. Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. To ai wanda ya san Allah ya san ba ma magana ake ta wasa ba. Ba ma magana ake ta sassauci ba, magana ake yi ta daga kafa ba. In ana maganar Allah to magana ta ƙare. In ana maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ba a saka kowa a ciki. In ana magana Allah wajen bauta ba a saka kowa a ciki. In ana magana wanda yafi kowa daraja, wanda yafi kowa girma, wanda yafi kowa kima, wanda yafi kowa bauta Allah, wanda Allah ya fi so, wanda Allah ya fi yabo, wanda Allah ya fi girmamawa, wanda za a koyi addini a gurinsa, wanda za a bi shi a tsira, wanda za a bi shi a samu daraja a samu duniya, a samu daraja a lahira, a shiga aljanna, a yafa zunubi, a samu ceto, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da an kaɗar da kai daga nan biyun, to ko ina ka faɗa kayi asara. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kenan. Shi yasa malam ya ce to kun ga Annabi alaihi salam da ya zo ya tarar da su duk suna wa Allah shirka, bai tsaya bambancewa ba, ya ce dukkan ku masu laifi ne. Wad dalilu qauluhu ta'ala wa qatiluhum. Allah ya ce ka yaƙe su gaba ɗaya hatta la takuna fitnatun, har sai ya zama ba fitina. Me fitina? Shirka. Wa yakuna dinu kulluhu illa, addini ya zama duka ya koma na Allah. Yana ba a bambance cewa duk kowace irin shirka ake yi a yi tir da ita. Wa dalilu shamsu wal qamar, dalilin da yasa aka hana bautar rana kuma aka hana bautar watanni, qauluhu ta'ala wa min ayatihi al-lailu wan naharu. Yarcin ayoyin Allah dare da rana. Washamsu wal qamaru. La tasjudu lishamsi wala lil qamari. Kakku sujjada ga wata ko rana. Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna. Ku yi sujjada ga wanda ya halicce su. Su halittu ne. To maimakon awa halitta ta wa halitta bauta, ai sai dai halitta ta wa wanda ya halitta bauta. In kuntum iyyahu ta'buduna. In dai gare shi kadai kuke bauta, to kada ku yi shirka. Wa dalilul mala'ikati, dalilin da yasa aka ce ba za a bauta mala'iku ba, wala ya'murukum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaban. Baya umartar ku ku riƙi mala'iku ko ku riƙi annabawa su zame muku alloli. Ashe annabawa ba alloli ba ne, su masu koyar da yadda za a bauta wa Allah ne. Su masu kira ne zuwa ga bauta Allah shi kaɗai, amma su annabawa ba su ce a bauta musu ba. Duk wanda ya ɗauki wani annabi daga cikin annabawan Allah masu daraja ya bauta masa, to ranar alkiyama annabin zai ce babu ruwansa. Kamar yadda Allah zai tambaya Annabi Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaina min dunillah? Allah zai tambaya Annabi Isa alayhi salatu wassalam, kai kace a mai da kai abin bauta kai da babarka? Allah subhanaka Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal aziz. Qala hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Yau masu tauhidi, tauhidinsu zai musu amfani, dan ba gaskiyar da ta kai tauhidi, ba ƙaryar da ta kai shirka. Mafi girman zalunci shine shirka, mafi girman adalci shine tauhidi, mafi girman bauta shine tauhidi, mafi girman laifi shine shirka. Da haka Allah ya kashe mu, ya raya mu, ya kashe mu akan tauhidi, ya raba mu da shirka. Allah ya raba, ya dora mu akan sunna, ya kare mu daga bid'a. Wa dalilul anbiya, dalilin cewa ba a bauta ga annabawa sai dai a koyi bauta daga gare su, qauluhu ta'ala wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama, ka ambata lokacin da Allah ta'ala ya ce ya kai Isa dan Maryamu, wato Isa alayhi salatu wassalam yana cikin wanda aka gamu da jarabawa. Allah ya jarabci mutane da yawa kuma suka faɗi. Yahudu suka faɗi, Nasara suka faɗi, musulmi ne kawai suka cinye wannan jaraba. Mu ma mun cinye ta ne saboda koyarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutane abin da suka saba a haifi mutum da uwa da uba. To kuma Allah ta'ala yana son ya nuna mana iko da isa da irada da ƙaddara da buwaya da isa. Sai annabi Adam ba uwa ba uba. Sai yana na Hawwa'u da uba babu uwa. Sai annabi Isa da uwa ba uba. Sai sauran mutane da uwa da uba. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Da aka zo haihuwa ma sai Allah ta'ala ya kasa mana masu haihuwa zuwa kashi huɗu. Ya ce mulkin sammai da ƙasa na Allah ne, yana halittar abin da ya ga dama. Wani sai Allah ya bashi ‘ya'ya mata zuriyan. Zira da wata mata ta kira ta ce, malam, ‘ya'yana mata zuriyan guda bakwai duk mata ne. Na ce Allah ya musu albarka ya baki ikon kula da tarbiyyarsu. Tun da take haihuwa ta ce mace take haihuwa, sai da ta haifi bakwai. Akwai wanda ya gaya mu ya ce daga cikin matansa akwai wacce ta haifi ‘ya'ya mata tara. Tara duk mata Allah ya bata. Yace habu liman yasha'u inatha wa habu liman yasha'u dhukur. Wani kuma Allah ya ta bashi maza maza maza, ai ta haihuwa a gidansa kaga duk kawai maza ke ta haifa masa. Ko? Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Wani kuma Allah ya hada masa, ya gauraya masa, ya cuɗanya masa. Yau a haifin mace, gobe a haifi namiji, gobe a haifi mace, jibi a haifi namiji. Ko mazan su fi yawa, ko matan su fi yawa, ko su zo kansu ɗaya. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wani kuwa kaga bai taɓa haihuwa ba, ga arziki, ga kuɗi, ga mulki, an yi addu'ar, an je asibitin, an tafi London, an tafi ina ne, an je Jamus, an je Saudi German, an je wane ne German, ko ina an je, an auna, an auna, an auna, an ce lafiyar salau, an auna mata, an auna mata, an ce lafiyar talau, an zo kuma an zauna ɗin ko ba haihun ba. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ibn Kasir ya ce to wannan hudun kowane layi sai da Allah ya saka annabawa. Ya ce annabi Lut alayhi salatu wassalam, wa inna lutan laminal mursalin. Annabi Lut ‘ya'ya mata Allah ya bashi, yana ce ha'ula'i banati huna atharu lakum. ‘Ya'ya mata Allah ya bashi. Annabi Ibrahim shi kuma ‘ya'ya maza Allah ya bashi, alhamdulillah lazi wa habali alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya bashi ‘ya'ya mata, ya bashi ‘ya'ya maza. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Kaga yana da banat kenan. Sannan wani kuma bai haihu ba kamar annabi Yahya da annabi Isa. Yanzu an ce ina ɗan annabi Yahya?
Shi Annabi Yahaya mun san dan Annabi Zakariya ne, to amma shi Annabi Yahaya dan ina ba ina ɗansa bai ma ya aure ba. Annabi Yahaya wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihin, wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihin. Wannan su ake kira family ɗin Imrana. Family ɗin Imrana guda biyar Allah ya gaya mana Alƙur'ani. Akwai shi Imran ɗin kansa, akwai matar Imran wacce ta haifi Maryam, akwai kuma matar Annabi Zakariya, ita ma yarsa ce, akwai kuma Harun, ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sau'i. Harun ɗin shi yaya ne ga Maryam. Ita ko Maryam, wato waccan abin nan ɗinta, ‘yar uwar mahaifiyarta ɗin, ita kuma ita ce matar Annabi Zakariya. Don haka sai zamo ga Imran, ga matarsa, ga ɗansa, ga ‘yarsa, ga ‘yarsa. Amma daga nan zuriyarsu ta tsaya, saboda Annabi Yahaya bai ci gaba da haihuwa ba, Annabi Isa bai ci gaba da haihuwa ba, da haka sai Ali Imran ya tsaya iya biyar ɗin nan kawai. Inna Allah hastafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran alal alamin. Su ne su biyar da aka ambata a cikin Alkur'ani. To kun ga Allah ta'ala ya ce masa, to kai kace a bauta maka? Ya ce a'a, ni ban sa kowa ya bauta mun ba. Wa dalilu salihina, dalilin kuma ana iya kangarewa kawai kana da kirkinka saboda soyayya sai kawai ne ce kai ne ma Allah ko za ka iya biyan buƙata. Ai duk waɗannan shehinnan da ake bauta musu da waɗannan waliyan da ake bauta musu, in ka duba wasu ba su suka ce a bauta musu ba. Wasu a cikin littafansu ma hana bautar suka yi. Shehu Usman Dan Fodiyo a cikin littafinsa ya ta bayani cewa to fa in na rasu kada wani ya je ya mai da kabari na abin bauta. In na rasu kada ai kaza, ya ta faɗa saboda ya ga abin da aka ba wasu. Amma fa sai da aka wayi gari a ƙasar nan ma ana rantsuwa da Shehu Usman Dan Fodiyo. Sai da aka wayi gari ana bara da sunan Shehu Usman Dan Fodiyo. Sai da aka wayi gari ana zuwa hubbarin Shehu Usman Dan Fodiyo, maimakon a yi masa addu'a a ji ana neman buƙata kuma a gurinsa. Sai da aka wayi gari wasu ma sun daina alwala fa, suka ce wa shehu ya roƙa, shehu ya roƙa musu. Ga ruwa ga komai. Malam Abubakar Jibril wata ran 97 na taɓa zuwa na lacca a masallaci, ya yi ta'aliki, yake cewa to kaga abin da muka yi, jihadin da muka yi bayan shi Usman Dan Fodiyo shine hana taimamar ganganci. Taimamar ganganci, sai a zuba yashi kawai a ƙofar masallaci, kawai mutum ya zo ya taba ya ce ai shehu ya roƙa masa, shi ba sai ya alwala ba. Yanzu da ilimi ya zo akwai wannan ganganci? Ko rantsuwa za a yi da kabarin shehu ake rantsuwa. Kuma ka duba shi kuma ya hana a littafinsa. To shi yasa wasu zaka ba su uzuri cewa ba su suka koyar ba, ba su suka ce ai ba, ba da yardar su aka yi ba, ba su ba da ƙofa ba, ba su amince ba, ba su yi wani rubutu da ke nuna haka ba. Wasu kuma in ka duba rubuce-rubucensu za ka ga akwai ishara da buɗe ƙofa da faɗan wasu maganganu masu nauyi waɗanda za su ba almajiransu ƙofa su zo su faɗa cikin hatsari daga irin maganganunsu da littattafansu. To kaga irin waɗannan suna nan jingim. Akwai wasu a Najeriya, akwai wasu a wajen Najeriya, akwai wasu a ƙasashe daban-daban. In ka duba duk rubuce-rubucen za ka ga akwai maganganu da suka faɗa masu nauyi waɗanda almajiransu suke kafa hujja da su suke faɗa cikin waɗannan hatsari. Allah ya sauƙi. To shine yake cewa ula'ikan lazina yad'una. Kurkurukin Allah ta'ala, kai Allah ta'ala ya warware komai fa Alqur'ani. Yace ula'ikan lazina yad'una, su waɗanda suke kiran, ka zo kai kana kiran wani malami ko wani shehi ko wani wali, kana kiransa kana bautar ya biya maka buƙata. To Allah ya ce to su da kuke kiran nasu, yabtaguna ila rabbihimul wasilata, su kuma suna neman tsani su kai ga Allah lafiya. Kai kana bautawa mai bauta ne, kana bauta wanda shi ma yana neman shiga ne, yana neman mafita ne. In kun je lahira zai ce kai na sa ka bauta mu. In ka gani ka ce eh kai ka faɗa, a ina na faɗa? A littafin ka kaza. In ba shi faɗa ba ya ce ni na saka. Ai gani ne ana yi, to kaga ana yi mahaukaci ne kai. Goma ka ga na mutu ba, ba an ce wa tawakkal alal hayyi allazi la, to ni kaga na mutu sai ka bauta mu.
Da zan iya tsare kaina in hana kaina mutuwa mana. Tunda kaga ban hana kaina mutuwa ba, ai ka ba ka san cewa ni ma mai bauta ne, ba abin bautawa ba ne. Ayyuhum aqrabu, su ma suna gaggawan wanne ne yafi kusa, suna ta gaggawan su nemi kusanci ga Allah. Wa yarjuna rahmatahu, su ma din suna neman rahamar Allah. Wa yakhafuna azabahu, suna tsoron azabar Allah. Inna azaba rabbika kana mahzura, ita fa azabar Allah aba tsoro ce. Allah ka yayi azabar Allah. Wa dalilul ashjar wal ahjar, dalilin an hana bautan bishiyoyi da duwatsu, qauluhu ta'ala. Shi yasa malamai ba su tsaya sun karanta da mutane tauhidi ba, ba tsaya sun karanta da mutane sunna ba. Ku karanta da mutane tauhidi su san girman Allah su bauta maka. Ku karanta da mutane su san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su bi koyarwar manzon Allah, su bi karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce tsira. Idan abu biyun nan suka rushe, wallahi addini ba zai tsaya ba. Ku tsaya ku kare darajar manzo Allah, ku tsaya ku kare girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku kuskura wani ya turo muku wata shubaha. Kai ko ma magana ka ji an faɗa, in ka ji ba ta ba, in dai ta shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ji ba mai daɗi ba ce, kakkai lakin, kakka goyi baya, kakka yaɗa. Don wannan shi ma barna ce. Wani ya je ya faɗi mummunan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma ka dinga yawa mutane sharing kana ta tura musu. To so kake a ji mummunan maganar? Kamar ka taimaka wannan, ko mutum ya je ga ana kona Qur'ani a Turai sai ya ɗauko bidiyon yana ta tura mutane. Duk mummunan abu da za mu ƙaurace ma duk wanda yake faɗan wata magana da bamu gamsu da ita ba ga Allah, ko bamu gamsu da ita ba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da za mu ƙaurace musu, mu ƙaurace shafukan su, mu yi reporting ɗinsu, da yanzu an daina irin waɗannan abu. Dan wannan banda wannan shiriritar da aka samu na gidan shedan ba ƙofa, social media, da ba dan an samu wannan ba, ba za ma ka taɓa jin labarinsa ba. A gidansa, unguwarsu ma ba za a san shi ba. Amma saboda mutane kullum so suke su ji sabon abu, shi yasa ake ba da ƙofa hakkunan ka ya je maka irin waɗannan ɗanyen maganar. Mutum ya yi katobara wanda ya kamata ka ce subhanahu haza buhtanun azim. Laula in sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi haza subhanaka haza buhtanun azim. Lokacin da aka mana na Aisha kage, Allah ya ce me yasa da kuka ji ana faɗa ma baku karkaɗa kunnuwanku ba? To in har za a wa na Aisha kage, Allah ta'ala ya zargi wanda suka jima. To ina ga ana faɗan magana mummuna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, har kana saurare, har kana hikaya, har kana yaɗawa. Yanzu ba dole kafirai su mana dariya ba. Kullun ya kowa yana ta neman ya ga wancan ya zagi annabi, wancan musulmi ya zagi annabi, wancan ya zagi annabi, wancan ya, kullun abin ya zama kamar wasa. Annabi abin wasa ne? In kun ce wane yayi, to ma wane yayi. In kun ce wane yayi, to ma wane yayi. Kenan nan gaba karatuka mutane za a yi ta bi kenan, a yi ta bi, a yi ta bi, a yi ta zakulo inda mutum ya ɗan yi kuskure ko ya katobara ko ya sakin ko ya lafazi ya kubuce masa, sai a ce ya zagi annabi. To kaga aka buɗe wannan ƙofar, duk gaba ɗaya sai a koma ana mana dariya, muna ta tuhuman junanmu da zagin annabi. Yo masu karantarwa ai dole kowa za a samu wani kurakurai a cikin karantarwarsa, ko a samu sakin baki ko lafazi ya faɗe shi ba daidai ba, musamman masu yin fassara. Masu yin fassara, kun san ita fassara ita ma ilimi ce. Yanzu mutum kawai da ya je ya yi digirinsa ko ya yi masa ko ya yi PhD ko ya zama professor, sai ya ɗauka zai iya fassara Alƙur'ani zuwa harshen Hausa. Bayan ka yi wannan fa, ko a hadisi ko a Ƙur'ani ko a fiƙi ko a mai kai, sai kuma ka je ka koyi yaren da ake fassara wannan kalmar da shi. In ba ka ba, wata kalmar a Hausan da za ka je ka ɗauko ba ita ce za ta fassara wannan kalmar ba, ko kuma matsayin wanda za a yi fassara gare shi ba da irin wannan kalma ake masa nasa fassara. Bisa wanda suka yi karatun zaure, za ka ga kowace kalma ana koya maka ladabin yadda ake mu'amala da ita, sawa'un ta shafi Allah ko ta shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta shafi manyan mutane ko ta shafi ladabi ko ta shafi tarbiyya. Sai kaga ana ta ɓaɓɓoye maka wasu abubuwa, ana ta kakkauce su, ana ta kakkauce su, saboda kakka saba da jin batsa ko faɗan batsa. Ka duba dai zagaye ban ɗaki kaɗai, ban ɗaki, ban ɗaki fa, Ɓoye kalma ne ban bayan ɗaki. An san da za a ma sai a ce za shi bayan ɗaki, za shi ba haya, za shi kusfa, za shi bayan gida, za shi bayan gari, za shi makewayi, na zai je ya kama ruwa, zai taɓa ruwa, zai je ya uzuri, na za shi makewayi, za shi ya biya buƙata, zai je ya rage nauyi. Duk waɗannan ana yi ne saboda me? Tarbiyyar lafazi. Tarbiyyar lafazi. Ana ga guri ne da bai kamata ba. Sunan al'aura kuwa in kaga irin alkunyar da ake masa ba da yawa ba. Bisa da ka faɗe ta ƙararra sunanta na asali wanda yake a rubuce ko a Hausa ko a Larabci, sai aga kayi wani abin da za a yi ta kallon ka ana ga kamar kayi batsa. Sai dai a ta ɓoyewa. Ko? Duk wannan saboda bakinka ya saba da me? Ya saba da ladabi. Isa mutum bai kai wannan ladabin ba, a wajen fassara zai ta sakin baki. Za a ta samun sakin baki. Kuma yanzu kaga irin wannan karatun na zaure da ake yin haɗe da tarbiyya, ake yin sa daga bango zuwa bango, ake yin sa ana yi ana gyara maka lafazi, ana yi ana kore maka kaza, ana yi ana maka alkunya kaza. Idan mutum ba ta nan ko bai koyi irin wannan ba, to lalle in ya zo fassara Alkur'ani sai an yi ta samun irin waɗannan kalmomin, ko ya zo fassara hadisi, ko ya zo yana bayani akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi zai ga ai a Hausa wannan. Wasu ma ɗin kuma ma basu ma iya Hausan ba, basu ma ƙware a Hausa ba, basu ma taɓa karanta Hausa, basu ma zauna cikin inda Hausa take gangare aka koya musu ita ba. Kuma ita ma Hausa ta fassara fa daban take. Kuma Bahaushe Allah ya bashi basira, Allah ya bashi ilimi da zaka'i. Duk kalmar da ya ga za ta bashi wahala sai ya mai da ita balarabiyar bahaushiyar kalma sai ya wuce. Mafi yawan kalmomin addini za ku kula, Bahaushe baya wahala, mayar da su yake Hausa Larabci. Aka ce aljanna, ya ce aljanna. Aka ce aljani, aljinnu, ya ce aljani. Aka ce alkabaru, ya ce alkabari. Aka ce asiraɗu, ya ce siraɗi. Aka ce almautu, ya ce mutuwa. Aka ce almala'ikatu, ya ce mala'ika. Aka ce al'imanu, ya ce imani. Na? Aka ce annabiyu, ya ce annabi. Na? To, aka ce almu'addibu, ya ce modibo. Aka ce almu'allimu, ya ce mallam. Aka ce alƙalamu, ya ce alƙalami. Aka ce addawatu, ya ce tawwada. Aka ce allauhu, ya ce allo. Na? Aka ce algaragis, ya ce algaragis. Aka ce alka'aka'u, ya ce alkaki. Aka ce aljubba, ya ce alkyabba. Aka ce al'ibra, ya ce allura. Aka ce almaƙasu, ya ce almakashi. Aka ce almuhajir, ya ce almajiri. Aka ce albasalu, ya ce albasa. Kenan ya hutar da kai. Aka ce aljaibu, ya ce aljihu. Kenan. To in kaga kalma za ta wahalar da kai, faɗe ta da larabcin. Larabta Hausa kawai ka wuce. Tunda baka yi fassara ba, yadda ta zo aka ka faɗe ta sai ka wuce, kowa gane ma'anarta. Amma in ka san za ka yi kalmar da ko da a yarenka ba ladabi a faɗe ta, to duk manya ba a jingina musu ita. In ka jingina su, kayi rashin ladabi. To shi yasa ya ce dalilul ashjari wal ahjar qawluhu ta'ala afara'aytumul lata wal Uzza. Ku bani labari game da Lata da Uzza. Wa manata thalithatal ukhra, da kuma Manat wata ita ce thalithatal ukhra. To waɗannan ukun in ka kula duk sassaƙa ne, sassaƙo su aka yi daga dutse ko sassaƙo su aka yi daga itace. Ashe kaga asalin su dai itatuwan da aka yi su ne.
Wa hadisi Abi Waqid al-Laysi qal kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallam ila Hunain. Mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu je Hunainin, wa nahnu hudasa ahadin bi kufrin. Mu kuma sababbin fitowa daga kafirci ne, ma'ana kamar sababbin musulunta. Ka san sabon musulunci sai ka bashi uzuri, saboda bai gama gogewa ba, bai gama sani ba, yana buƙatar ka yi haƙuri da wasu kalmomi da zaka ji yana faɗa kafin ya juye. Walil mushrikina sidratun, mushrikai suna da wata bishiya mai suna magariya, bishiyar magariya, ya akufuna indaha, suna zama a ƙarƙashinta suna yin bauta. Wa yanuduna biha aslihatahum, suna rataya makamansu a jikinta wai da sunan ta ba su nasara. Wa yuqalu laha zatu anwadin, ana kiranta ma'abociyar rataye-rataye. Famararna bi sidratin, sai muka wuce wata bishiya, fa qulna ya Rasulallah, muka wuce irin wannan bishiyar ta magarya, muka ce ya Rasulallah, ij'al lana zata anwadin kama lahum zatu anwadin, mu ma sanya mana tamu bishiya ma'abociyar rataye-rataye kamar yadda kafirai suna da bishiyar su ta rataye-rataye. Su sun ɗauka duk abin da ake a shirka sai an yi irin sa musulunci. Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, kun faɗi irin abin da suka faɗa banu Isra'ila ga Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Alqaidatu rabi'a anna mushriki zamanina aghlazu shirka min al-awwalina. Mala ya ce ƙa'ida ta ƙarshe, mushrikan zamaninmu sun fi tsanantuwa a wajen shirka daga masu shirkar farko. Wannan zamanin nasa shekara 200 da suka wuce ne. Li'anna al-awwalina yushrikuna fi rakha'i, domin su masu shirkar farko suna shirka ne a lokacin da suke cikin jin daɗi. An samu duniya ba wahala, wuta, ruwa, komai yana tafiya daidai, to sai a fara yi wa Allah shirka. Amma in bala'i ya zo sai a aje kowa a ce to fa nan fa kuma sai Allah. Wa yukhlisuna fi shiddati, sai su ikhlasi, su tsarkake bauta ga Allah a lokacin da suka shiga kunci. Wa mushriku zamanina, ice amma masu yin shirka a zamaninmu shirkuhum da'iman, shirkar su tuturce, firrakha'i wa shiddati, in sun samu su jingina samun ga wani Allah, in sun rasa su rasa su jingina rashin ga wani Allah. Cewa kenan wani Allah ke kawo sauƙi, wani Allah ke kawo. Ai an ga wani mutum da ya je gindin wani kabari yana gaya wa wanda ke kwance a cikin kabarin cewa fa al'amari sun rikici, ya kamata shi da ke kwance a kabari ya kawo agaji. Ya kawo? Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatin kafir lahu da'watul haqq wallazina da'u min la yad'un la yastajibuna lahum bi shay'in illa kabasiti kaffaihi ila al-ma'i liyabluga fahu wa ma huwa bibalighi wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Allah ya buga misali, ya ce waɗanda suke zuwa wajen wani Allah su nemi buƙata, kwatankwacinsu kamar wanda zai je kan rijiya ne bai zura guga ba, ya haka ya ce ya kai ruwa ka taso ka shiga bakina, ya kai ruwa taso ka shiga bakina. To duk ranar da ruwa ya taso ya shiga bakinsa, to lokacin ne wanda ake kira ba Allah ba zai amsa. Kaga wannan misalin ya fito da komai fili. Kai, Qur'ani akwai daɗi. Illa ka ba su kaffaihi ilal ma'i, ba su kafa liyabalu ga fahu. Ba fa ɗebowa, in ɗebowa kai zai zo bakinka, amma sai ka ki ɗebowa, sai kai haka kace ruwa zo bakina, kai haka da hannunka. Shekara nawa za ka yi kafin ruwa ya shiga tafin hannunka har kuma ya kai bakinka? Ba zai zo. Wannan shine ƙa'ida ta farko ta ƙarshe da malai kafa hujja da aya ta 65, fa idza rakibu fil fulki, idan suka hau jirgin ruwa, da'aw Allah mukhlisina lahu din, sai su kira Allah suna tsarkake addini ga Allah shi kadai. Falamma najjahum ila barri idza hum yushrikun. Idan Allah ya tseratar da su suka hau tudu, suka tabbata yanzu ba akan ruwa suke ba, sai kuma a fara cewa to ai kaga albarkacin shehin, albarkacin kaza kenan, ai dalilin kaza kenan, ai dalilin kaza kenan.
To Allah ya shiryar da mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi, Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wuta, duk ruwa, duk ƙura, Allah kakka sa mu sauka daga tauhidi, kakka sa mu sauka daga sunna. Duk wahala, Allah kakka sa mu sauka daga alqur'ani, Allah kakka sa mu sauka daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. An gama da littafi na huɗu, shine al-masailul al-qawaidul arba. Insha Allah littafi na gaba da za mu shiga shine Masailul Jahiliyati. Masailul Jahiliyati littafi ne da ke bayani akan abubuwa guda 100 da guda 120 ko? Wasu abubuwa guda 120 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ana yi, waɗanda duk ba daidai ba ne a zamanin jahiliya, kuma kusan yanzu abubuwan duk sun dawo. Dama zamanin jahiliya da Yahudu da Nasara da Maguzawa ukun nan, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, an'amta alaihim annabawa da siddiqai shahid, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Al maghdubi alaihim suwaye? Yahudu. Dalin Nasara, sai mushrikai. To Allah ka raba mu da tafarkin Yahudu da tafarkin Nasara da kuma tafarkin Maguzawa. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushriki. Allah ka tsare mu. Wannan za mu tsaya.